Wa za ku bi? Allah. Sai wa? Sai manzansa. To manzon Allah ya ce to in ni ne, duk wanda ya zama ni yake bi, to wannan kuma zai bi. Wanda yake ni shugabansa ne, to wannan shine shugabansa. Har ma manzo Allah ya kaje magana sosai ta yadda ba za a samu wahami ba, domin cewa fa aliyun maula, sai wani ya ce ai fa aliyun maula, oho aliyun, ai kaga kalma ce mai ma'ana da larabci, ma'ana wanda ya ɗaukaka. To man kuntu maulahu fa aliyun allazi ala sha'irin nasi maulahu. Sai manzo Allah ya ɗauko Ali ya ce fa haza aliyu. Kaga ba da zaka kai masa wani tawili. Ya ce duk wanda na zama ni shugabansa ne, to wannan alin shugabansa ne. To ka san ma wani in ya ce ma Ali, to ai shi ma wani ma ana mashi kinaya da Ali lokacin yana yaro. To duk ba zai ɗauka ba, tun da haza gashi ma ya ɗauka, kaga ma ya ɗaga hannunsa, ba ya ga hannunsa ya ɗaga. Wannan Ali ɗin nan da na ɗaga hannunsa ɗin nan shi, kaga in ma wani sunansa Ali ne, to ba shi ake nufi, wannan Ali ake nufi. In kuma Aliyun na da ma'ana, to ba a ma'anan kalmar Ali ake nufi ba, haza Aliyun ake nufi. To kuma manzo Allah ya kaje ya ce man kuntu ana nabiyuhu fa aliyun amiruhu. Wanda ya kawo kalman amir, wanda ni na zama ni ne annabinsa, to Ali shugabansa ne. Manzo Allah bai faɗi wannan ba sai da ya yanke musu hujja, ya ce alastu aula bil mu'minina min anfusihim qalu bala. Ba ni ne na fi cancanta ga muminai ba fiye da kawo kansu? Duk suka ce eh. To sannan wannan kalmar maula aula ɗin nan, to man kuntu maula, wanda na zama ni ne aula bihi min nafsihi, fa aliyun aula bihi min nafsihi ba'di. Ma'ana kenan. Har wani yake cewa hani laka ya Abul Hasan, asbahta maulaya wa maula kullu mu'minin ba'da rasulillah. To kuma har mutane wasu kan ga to ai ga wani ma ya ce asbahta maulaya hani allaka ya Abul Hasan, wato yana taya shi murna. Zaka ce mubarak ko congratulation, hani Allah, duk ma'anar su ɗaya, wato ina taya ka murna ya Abul Hasan, yanzu ka zama kai ne shugaba na shugaban kuma duk mumini bayan annabi. To in wannan kalma kadai ta wadatar, ballantana zancen annabi tana da tsawo, wanda ke da buƙata yana ido wannan huduban annabi ranar Gadir na nan shahararriya ce, wanda ita a wani ranar Gadir na taɓa karantawa, wanda Allah ya rubuta masu rashin rabon lahira, suka yi ta surutai iri-iri, har wani masu suka ce wai tatsuniya, har da suka yi wani kasa suna yaɗa wai tatsuniyar Gadir, sai su yanko daga maganar da ni na hadisi ne nake karanta musu, hadisin annabi nake karanta, sai su yanko, sai su gutsire, sai su ce to kun ji kuma inda ya ce kaza kaza, sai su sake yankuwa, sai su sake gutsira, to kun ji kuma ya ce kaza kaza. Maganar sai ya zama wai ni ne nake cewa, ni ne wani manzo Allah ne ya faɗa. In ni ne kana iya ja da ni, ni ba kowan kowa bane, amma idan aka ce maka wannan hadisi manzo Allah ne, zaka ja da wannan? In ka ja da wannan, da wa ka ja? Da manzo Allah ka ja. In ka ja da manzo Allah, da wa ka ja? To ai shine. Saboda kada kinka da wani mutum ya sa kuma kin ya kai ga annabi, kai asarar duniyanka da lahiranka. To bayan wannan hadisi mai wannan huduba mai tsawo, to manzo Allah ya yi ishara a cikin abubuwan da yake cewa na yi kawaicin, na yi kawaicin, na suturta din, na suturta din, amma dai wasu sun ci gaba da abin da suke.
Inda na ga dama zan iya faɗan mutanen nan da sunansu, amma na rufe da fatan ko waɗannan mutane za su dawo daga rakiyar abin da suke su tuba din shefe masu alheri. Kuma don ku sani cikin abubuwan da Annabi ya faɗa, yarda da wannan abin da na gabatar yau na walayan Ali yana daidai da yarda imani da Allah da manzonsa. Wanda duk ya kafirce da wannan, to ya kafirce da Allah da manzonsa. Sannan manzo Allah ya sauko akan mimbari ya shiga karɓan ma Ali mubaya'a. Kowane mutum ya zo ya miƙa hannu, hannuwa biyu, Ali ya karɓa, yana cewa na yi maka mubaya'a kan kai ne shugabana baya ga manzon Allah. Ya wuce, wannan ya zo ya karɓi mubaya, wannan ya zo ya karɓi mubaya. Har duk lokacin da mutane suke karɓar mubaya nan, manzon Allah yana cewa faman nakaza fa inna ma yankufu ala nafsi wa man awfa bima ahada alayhi Allah fa sayu'tihi ajran azima. Manzo Allah ya tana na ta wannan, duk wanda ya zo yi haka na ana aka zo ɗaiɗai da ɗaiɗai, ana ta tai, ana ta tai, har aka ce lokacin azhur yayi, duk da ma kafin zawal ne. Sannan aka tsaya kai sallar azhur. Bayan azhur aka ci gaba da mubaya, aka ce la'asar ta yi, aka tsaya kai la'asar. Zuwa can aka ce aka ci gaba da mubaya, aka ce magariba ta yi, aka tsaya aka yi magariba. Aka ci gaba da mubaya, aka ce isha ta yi, aka tsaya aka yi isha. Aka ci gaba da mubaya'a, ba a gama ba sai sallar subahi. Duk tsawon daren, saboda mutanen na da yawa. To har mata sun yi mubaya'a din, amma ba sun haɗa hannu da hannu da Amirul Mu'minin ba ne. An sa ruwa ne, in mace ta zo sai ta tsalma hannunta a cikin ruwa, ta ce na yi maka mubaya'a akan cewa kai ne amir ɗina bayan manzon Allah. Ta tsame hannunta a ruwan, sannan Amirul Mu'minin ya sa hannu a cikin ruwan ya ce na karɓa. In namiji ne kuma hannu da hannu, sai da kowannen su yi. Yanzu tana iwa a ce abin da ya faru da mutum 60,000 zuwa sama ya zama an manta shi, amma abinka da wanda ainihin suka riga suka zartar da shawara ba fa za su bi ba, ba yadda za ka iya da su. Don manzala cikin jawabansa ya ce to mutane su yi nazarin abin da suka rubuta a takardarsu. Wannan musu kira ga waɗannan mutanen, sai wani ya ce a ya sa abin da muka rubuta ne cikin 14, sai ce ya za a iya sani. Kuma dangane da wannan ne mutane suka shiga tattaunawa bayan da aka ana mubayan nan, wasu suna gefe guda suna ta ɗan nasu surutai da gunaguni. Cikin gunagunin nan wayansu mutane suna tattaunawa, wani ya ce to manzo Allah kuma dai an shiga son rai, kuma da dai an aiko shi da sako ya gaya mana, Allah ya gaya mashi, yanzu kuma ya ga zai mutu ya sa son rai, yanzu kuma ɗan uwansa zai naɗa, kuma ya ce mana bayan ɗan uwan nasa sai ɗan ƴarsa ta wannan ɗan uwan shine Hassan, bayan Hassan sai Husaini, bayan Husaini sai ɗan Husaini ɗin wane, sannan kuma ga sunan ga sunan har ya zuwa da ƙarshen su Imam Mahdi. Don a cikin wannan huɗuba na Annabi ya faɗi cewa abubuwa da dama bayan shi Imam Ali zai bayyana, kuma bayan Ali sai Hassan, bayan Hassan sai Husaini, bayan Husaini sai Ali bin Husaini, bayan Ali sai wani sai wani har ya zuwa Imam Mahdi. Ya kidaya su su 12, ya kuma nuna musu wannan daga Allah ne, kuma shine mafita gare su. To sai shi wannan mai wani juyawa warwar ba, ai hauka yayi. Sai na ukun su ya ce ko ya zama son rai ko ya zama hauka, duk ko ma menene, mu dai abin da aka yi aka zartar yau to ba zai taɓa yiwuwa ba, ba za mu taɓa yadda ba. Su ukun nan suna magana ɗinsu, sai na huɗu yana bayan haima sai ya leƙa.
Suka dube shi suka ga kuma na manza, wani ka ji abin da muke cewa ne? Ce na ji. Suka ce to don Allah ka ɓoye mana, kar ka gaya ma annabi. Ya ce wallahi sai na gaya masa. Suka ce don Allah kar ka faɗa. Suka dinga mashi magiya, kar ka faɗa. Ya ce wallahi sai na faɗa. Sai wannan mai cewa ba zai yi wa samsam ya ce je ka faɗa, za mu je mu rantse ma annabi da Allah cewa ba mu faɗa ba, kuma ba zai gazgata ka ya ƙaryata mu ba, alhali mu manya ne. To haka ko aka yi, ya ko ya ga manzon Allah, sun kuma zo sun rantse, wallahi tallahi billahi lazi ba su faɗa ba. Akan su aya ta sauka, ya halifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufr wa kafaru billahi ba'da imani wa ammu bima lam yanalu wa ma naqamu illa an aghnahumullahu wa rasuluhu min fadli. Amma duk da haka Allah mai rahama ya ce fa in yatubu yaku khairul lahum, in sun tuba ya fi musu alkhairi. Suna rantsewa da Allah ba su faɗa ba, amma sun faɗi kalman kafirci, sun kuma kafirce da Allah bayan imaninsu. Yanzu wanda ya faɗi wannan dangane da annabi, ina imaninsa? Amma duk da haka Allah ta ce wa in yatubu yaku khairan lahum, in sun tuba ya fi musu alkhairi, in suka tuba suka dawo shikenan, Allah yana iya yafe baya. To wani kuma suna a cikin wannan dajin sai ya ga damo ya wuce, sai ya ce ina ma wannan damon ne manzan Allah ya naɗa mana. Muhammadu ya ce ina ma wannan damon ne Muhammadu ya naɗa ba Ali ba. Sai wani ya ji sai ya ga manzan Allah, ya ce ga abin da wane ya ce, ya ce ina ma damon nan ne aka naɗa musu. Sai manzan Allah ce ajib, lokacin da aka yi Isra'i da ni na ga mutane suna zuwa suna wucewa, kowa da shugabansu, sai na ga wasu sun zo damo ne shugabansu, ban gane ba sai yanzu na fahimta. To sannan aka dawo Madina. Bayan dawo Madina ma manzo Allah ya sa aka bi aka shela. To wannan fa wai ina muku shimfiɗa ne wai in sami abin da zan magana akai, amma ga lokaci ya ƙure, saboda haka ba maganan kenan masaf. Da na yi maganan Gadir amma ba hali. A to ina mana lokaci ya lokacin sallah yayi nisa, yanzu za mu yi sallah ne kuma ba jawabin Gadir kuma. Saboda ziyara da kuma mutane sukan ɗan ƙosa su gudu gida. Insha Allah kullum muna gabatar da uzurinmu dangane da wannan mahalli da muke da shi. Mun san dai ko mun samu wani wurin da ya wuce wannan yalwa, duk da insha Allah za a ciccika shi. Amma dai kullum irin taro wannan yin abin da yakan faru shine zaka tausaya mana waje, domin sukan fi na ciki yawa. Yanzu wanda suke waje lalle sun nunka na ciki, sai dai wanda ke ciki ne yana tsammanin shi kenan, wanda yake gani kenan. To amma dai Allah saka da alheri da ƙoƙarin da aka zo a taron da aka zo, da fatan kuma nan gaba insha Allah in abin ya dan bunƙasa mu kuma mun dan ƙarfafa insha Allah a sami wani mahallin da yafi wannan dacewa da irin wa'annan tarurruka. Kuma insha Allah ma nan gaba ma za a yi tarurrukan a ko ina da ko ina insha Allah, a dan rage mana na Zaria insha Allah. To insha Allah bayan sallah za mu yi ziyara da kammala dan magana kafin kuma watsa insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.